Kuma sai ka taho da shi.
Batun wasa ba, da ikon Allah, da izinin Allah, ina kawo Bello Turji ni kaina.
Shin ka san kowa Bello Turji?
Na san wanda
Ka san rundunar da a tare da Bello Turji wai?
Wallahi Mutum na.
Duk wannan rundunar tashi ta su Baleri, su dan Bakwallo gaba ɗaya.
Banzana.
Kai ka Baleri ma baka ɗauke shi komi.
Ɗauke su ma tashin hankali ba wallahi.
Inna lillahi.
Iyaka dai ina son gwamnati ta san da ni. In ta san da ni, to a bani go ahead, ni san wanda zan
Za ka yi ka kawo Bello.
To fa sai ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto. Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon, matashi ɗan arewa maso yamma wanda ya ci alwashin kamo Bello Turji duk inda yake, kawai jira ake gwamnati ta sa hale mai, ta sa mai hannu ya ƙaddamar da aikinsa. To mai sauraro, kamun faɗa cikin labarin, in dai wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Ana wata ga wata, mutane da dama suna ganin kamar sojojin Najeriya sun gaza aiki ne akan ɗan bindiga Bello Turji, wanda a yanzu haka aka samu wani matashi ya yi ƙunar baƙin wake da ƙirji, ya ce tabbas shi kaɗai gayya ne, ya isa ya kamo ɗan bindigar Bello Turji a duk inda yake a faɗin ƙasar ta Najeriya. Matashin ya bayyana wa duniya cewa duk wata tawaga da ke bayan ɗan bindigar shirme ce, bai ɗauke ta a matsayin komai ba. Sannan kuma matashin ya ƙara da cewa a yanzu haka yana jiran gwamnatin Najeriya ta sa mai a sa mai hannu domin ya ƙaddamar da wannan aiki. An yi wa matashin tambayoyi da dama akan cewa duk tawagar da ke bayan Bello Turji, irin su Ɓaleri da sauran manya-manyan yaransa wanda Turjin yake ji da su. Matashin ya ce duk wannan tawagar da ke bayan ɗan bindigar Bello Turji bai ɗauke ta a matsayin wata tawaga ba. Kawai shi abin da yake jira gwamnatin Najeriya ta sa haɗe mai a tattare da wannan lamari, shi kuma zai zo ya ƙaddamar da wannan aiki na shi. Matashin dai ya bayyana wa duniya cewa shi gwarzo ne kuma tabbas zai iya wannan aiki kamar yadda ya ƙudiri niyyar yi. Amma mai sauraro, wannan matashi da kuke kallon sa matashi ne wanda a yanzu haka yake ji da ganiyarsa, yake tunanin kuma wannan aiki da ya ɗauko zai ƙaddamar da shi, zai nemi mataimaka da kuma Allah ya taimaka mai, da ƙarfin ikon Allah zai ƙaddamar da wannan aiki na kamo Bello Turji a duk inda yake a faɗin ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. A yanzu haka dai matashin ya bayyana wa duniya cewa in dai gwamnatin Najeriya ta sa hale mai, kawai aikinsa zai ƙaddamar. Amma mai sauraro, me ra'ayin ka tattare da wannan cikakken rahoto da kama game da wannan matashi? Ya kamata a ce ka bayyana mana ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta game da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Kar ku manta da dangwala mana subscribing, domin hakan shine zai ba ku damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Wannan matashi a gaida shi bisa wannan aiki da ya ɗauko kuma ya nuna cewa zai iya, in dai gwamnatin Najeriya ta sa hale mai, an sa mai hannu akan ya gabatar da wannan aiki, zai yi nasara.